A ci gaba da barazanar shiga yaƙin Iran da Isra'ila da ƙasar Amerika ke yi, wanda aka ƙasar Amerikan na ci gaba da kawo jiragen yaƙi na sama da na ruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da ƙarin bayani da cewa ta ba da nan da makonni 2 idan ba cin yarjejeniyar dakatar da ƙasar Iran ɗin daga ci gaba da yunƙurin mallakan makaman nukiliya ba, za ta bayyana matsayarta akan shiga wannan yaƙi. Sai dai tuna ɓangaren ƙasar Rasha ta mai da martani da kakkausan murya da cewa shigar Amurka wannan yaƙi wata gagarumar barazana ne ga zaman lafiyan duniya. Abu ne ma da duniya ba za ta taɓa yarda da shi ba. Haka zalika batun da ƙasar Isra'ila ke yi na cewa baya ga ƙoƙarin rusa cibiyar makamashin nukiliyar ƙasar Iran, akwai buƙata a rushe gwamnatin ƙasar Iran ɗin a kafa sabuwa. Abin da ƙasar Rashan ta ce a daina ma wannan batu, domin ko abu ne ma da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yaƙi dai da ƙasar Isra'ilan ta tsokano, a halin da ake ciki tana cikin tsaka mai wuya tare da ci gaba da girban abin da ta shuka. Malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci a kai, kamar yadda za ku ji tsokaci daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda huɗun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a map ɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda huɗu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, Suratul Rum ta sauka. Lokacin da Suratul Rum ta sauka, faɗa ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy, Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Da faɗa ya kaure, sai duk maguzawan Maka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum, tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba maguje da Kirista in ana faɗa, to ai Kirista ya fi maka ba maguje, domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba maguje. Sai Allah ya saukar da Suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace: Alif lam mim, gulibatur Rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma izin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa muminai rai, saboda faɗa ne tsakanin maguzawa da Kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan Kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, maƙiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kai wa harin nan ba ɗawa bane, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa bane. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka mu, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na huɗu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi, wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka, kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ita kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, don ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da haka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta. Mai zaluncin su ne Yahudawa.
So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a ƙiyamun lailinmu, a wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe, shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko ka ko ka so, in ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi. To ko ka ko ka so, Iran zaka sa ta ne a cikin duniyar musulmi, ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai, dole mu yi haƙuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ya ba su nasara akan Yahudu. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi, Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a, Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙonsa afuwarsa. Kuma wannan bishara ce, can ƙarshen ƙarshen duniya, lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, za a yi faɗan ƙarshe kuma da Yahudu za a yi. Daga Yahudu za a yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba Yahude saboda wutar da za a dinga yi masa, za su shiga bayan bishiya su ɓuya. Bishiya za ta ce, "Zo nan, ga ba Yahude, ya zo ka kashe shi a bayan bishiya." Ɗaya ce, wata bishiya da Yahudan suna ta shuka ta yanzu, ita kaɗai ce za ta ɓoye ba Yahude. Lokacin da wani ana faɗa lokacin a tsakanin Misra ne da Yahudu, sai wani ya gaya wani ba Yahudi wannan ya ce, "Mun yadda annabinku gaskiya ya faɗa, amma ba ku ba ne, ba ku ba ne." Ya ce, "Saboda ku kuna zina, kuna shan giya, kuna fasadi, kuna kaɗe-kaɗe da raye-raye, kun ƙi bin shari'ar Allah, kun ƙi bin dokan Allah. Da haka mun san irin ku za mu gama da ku cikin sauƙi, saboda kowa ba ku ba abin da annabinku ya ce ba." Saboda haka muna son taimakon Allah, mu yi me? Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu haɗa kai, mu yi ƙarfi, mu so juna saboda Allah, mu ƙi maƙiyan Allah saboda Allah, mu haɗa kanmu, mu yi ƙarfi guri guda, mu rage saɓo da laifuffuka, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu baki ɗaya.
To wannan yaƙi na sama tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Iran yana ci gaba da faɗaɗawa, suna faɗaɗa shi, a inda wannan yaƙi na sama da aka fara shi tun ran Juma'a har zuwa yau Alhamis ba a tsagaita ba, suna ta kai wa juna hare-hare. Kafin mu zo wannan update din, akwai wasu tambayoyi da aka riga mun, wanda ke an daɗe ana wannan tambayoyin, kuma na ga an dawo da wannan tambayoyin akan wai me yasa ƙasashen Laraba suke tsoron ƙasar Isra'il, suna tsoron su afka mata da sauransu, me dalilin da yasa suke barin ita ƙasar Isra'il take cin karanta babbaka a wannan area ɗin, suna tsoron su afka mata. To kafin an san wannan tambaya ɗin, bari mu koma a gurguje mai wannan update ɗin na wato wannan yaƙi tsakanin yaƙin sama tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Iran, a inda suka ci gaba da kai wa juna hare-hare har zuwa yau, su kai da dare, su kai da rana, su kai da safe da sauransu, a inda ita ƙasar Iran ta yi amfani da wani makami jiya, daga jiya zuwa yau ta yi amfani da wani makami wanda ta cillo ƙasar Isra'il. A wannan makamin da ya dira, inda ita Iran ta ce ta yi targeting wani wuri ne na soja wanda yana kusa da wani asibiti, wanda ya affect na asibiti, inda ita Isra'il ta ce a ita asibitin aka yi targeting. Sannan kuma makamin da Iran ta yi amfani da shi cluster bomb ne. Wato cluster bomb wani bomb ne wanda aka haramta amfani da shi saboda bomb bama-bamai ne a cikin bomb. To idan ya dira, in ya fashe zai fitar da bama-bamai. Bomb ɗaya ne aka turo, amma in ya fashe zai fitar da bama-bamai, wanda ke an hana amfani da shi. A inda masana suke, wato akwai bayanai daga masana suka ce a Israel ta faɗa haka ne saboda ita ma ta amfani da phosphorus bomb, ita ma tana da phosphorus bomb. Shi kuma phosphorus bomb, bomb ne aka harba shi ya tarwatse, sai ya riƙa aman wuta akan mutane da sauransu, wanda ke shi ma an hana shi. To amma bisa ga dukkan alamu, duk da ita Iran bata fito ta faɗi, wato na muku bidiyo akan wani missile ɗin Iran wanda missile ne wanda fi kowane missile hatsari a cikin a Iran, wanda ne muku na bidiyo, in kuka je za ku ga wannan bidiyon da na yi, na ce akwai Khorramshahr. Khorramshahr wato shine missile mafi haɗari a duk missile ɗin Iran. Ne muku bidiyo akan wannan, wanda ke na muku bidiyo a lokacin da ita Iran ta ƙirƙiri Khorramshahr, ita kuma Israel ta ƙirƙiri Jericho. Jericho 1, Khorramshahr 1, Jericho 2, Khorramshahr 2, Khorramshahr 3, Jericho 3, har suna yanzu suna da Khorramshahr 4, ita kuma Israel tana da Jericho 4.
Wanda ke na ce muku ba su fara amfani da wannan ba. To ana bisa ga dukkan alamu, ko kuma ba haka din ne ma, ita Iran ta yi amfani da Khorramshahr 4. Na gaya muku wannan missile din mai hadari wanda yake kama da Oreshnik, wanda na gaya muku yana kama da Oreshnik, wanda in aka harba shi yana fasa kai. In ya fasa kai sai ya rabu gida guda ɗaya za a cillo, amma sai ya fasa kai rabu gida, yana iya rabuwa gida 50, yana iya rabuwa gida 40, ya tafi kuma ya hitting target ɗinsa. Khorramshahr Iran ta yi amfani da shi, amma ita Israel ta tana can tana bincike ta ga idan Khorramshahr ne wannan ya tsala, amma ba Khorramshahr, cluster bomb kaza kaza. To abin da ya faru kenan. Da ita kuma Israel ta kai hari a wani Arak nuclear reactor, ta zafafa kai hare-harenta a wurin nuclear site ɗin Iran. Ta kai hari a Natanz, ta kai hari a Fordo, ta kai hari a Arak nuclear reactor, sabon wuri ta kai hari. Sannan kuma a inda ta kuskure ta ce ta kai hari a Bushehr, a inda ƙasar Rasha ta fito ta ce akwai ma'aikatanta a Bushehr, ma'aikatan nukiliya na Bushehr, amma ba na makami ba. Akwai Putin ya fito ya yi taro na manema labarai, a inda ya ce akwai sun yi waya da Netanyahu, kuma ya mai alkawarin ba za a kai attack a wannan Bushehr nuclear area na Iran ba, saboda akwai mutanensa a wurin. A inda ita Israel ta fito ce ai bata kai hari a wannan Bushehr ba, kuskure aka yi da sauransu. A inda shi kun ji hira da aka yi da Putin akan dalilin da yasa me yasa bai taimaka ma Iran da sauransu, a inda ya ce ai ba wata yarjejeniya na wannan taimako din, yarjejeniyar su kawai na sai da makami da sauransu. Ya wannan bayanin shi Putin. To abin da ya faru kenan a gurguje wannan tahowar. To ana nan za a yi meeting gobe inda za a tattauna wannan a Geneva. Kasashen Turawa, ƙasashen Iran da ƙasashen waye da za a haɗu a Geneva gobe, za a tattauna wani yaƙi inda za a kawo a samu tsagaita wuta da sauransu. A inda ko abin yana faɗaɗa tunda suna nima su riƙa kaiwa a targeting ɗin shugabannin juna, a inda an kai hari a wato a gidan Netanyahu, inda su kuma Israel suke nima su kai hari ma shi shugaban Iran da spiritual leader da sauransu. Dole ne sai an shigo an shiga cikin wani lamarin, ba haka abin yana faɗaɗa. To abin da ya faru kenan, wanda ita Israel so take ta knocking out duka nuclear site na ƙasar Iran, amma wannan Fordo nuclear site yana bata wahala, a inda shine take ta neman inda America za ta shigo, saboda America ita take da wannan bomb din MOAB, wato the mother of all bombs, ko kuma massive ordnance air blast. Ita kaɗai take da shi, wanda kuma ita kaɗai take da jirgin zai iya ɗaukan wannan massive ordnance air blast ɗin, wato MOAB, wato the mother of all bomb, wanda za a cilla ta je direct wannan a Fordo da ita za. Sai kuma Rasha, ita take da father of all bombs, massive air ordnance, ita ma tana da shi, wanda ma yafi ƙarfin na ƙasar America. Su kaɗai suke da wannan, sannan su kaɗai su da jirgin da zai ɗauko wannan bomb ɗin. Ita Rasha tana da Tu-90, shi ke ɗauko wannan father of all bombs ɗin. Ita kuma America tana da B2 bomber Spirit, shi kaɗai ke ɗauko wannan, da shi take Isra'il shi ita take sa America ta shigo ta amfani da wannan. So abin da ke faruwa kenan har yanzu. Ita shi Trump bai mai da hankali ba. So bisa ga tambayan da ya yi wa kai, aka ce me yasa ƙasashen Larabawa suna tsoron Isra'il ne? To abin da yake faruwa, ya kamata shi yasa komai dole ka bincike. A ƙasashen Laraba ba wai tsoron Isra'il suke ba, ba tsoron Isra'il take ba. Hasali ma akwai fafatawa da aka yi da daɗewa tsakanin ƙasashen Laraba da Isra'il tun da daɗewa har zuwa wani lokaci. A lokacin da aka kafa ƙasar Isra'ila a 1948, akwai War of Independence da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Egypt. Ita ta jagori wancan war ɗin. Egypt, Saudi Arabia, Iraq, Lebanon, Jordan, Syria, Algeria, su suka jagoranci wannan yaƙi na kada a kafa ƙasar Isra'il a wannan wurin, inda aka yi War of Independence a 1948. Sannan a 1956 akwai yaƙi da aka yi da ƙasar Egypt da ƙasar Israel akan Suez Canal, a lokacin da Egypt ta yi nationalizing ɗin Suez Canal, a inda ita Israel ba ta ba suka afka yaƙi a zamanin Gamal Abdel Nasser, shine shugaban ƙasar Egypt a wannan lokaci, a inda aka fafata wannan lokacin. Ita America ta zo ta shiga cikin, ta shiga tsakani, ta aka sa Egypt ta yi nationalizing ɗin Suez Canal. To akwai Six Day War, yaƙin kwana 6 tsakanin ƙasashen Laraba da ƙasar Israel a 1967, da called Six Day War. Wannan yaƙi ne wanda ita Israel ta afka, ta je ta riƙa mamayan wurare.
Ita dama tun da aka kafa ta a wurin, mamayen wurare take, tana faɗaɗawa, tana kama wuri. Ta kama su Golan Heights, su Sinai, su wurare ɓangaren Lebanon, ɓangaren Syria, Golan, ɓangaren Jordan, ɓangaren duk ta kakkama, ta faɗaɗa wurinta. A 1967 shine da Six Day War, yaƙin kwana 6. Sannan daga baya kuma aka zo aka yi War of Attrition daga 1967 zuwa 1970. Aka yi wannan War of Attrition, inda su ƙasashen Laraba har ila yau suka haɗa kai suka riƙa yaƙan ƙasar Isra'il sosai har zuwa 1970. A 1973 akwai yaƙi da ake yi don aka ce mai Yom Kippur War, a inda ƙasashen Laraba gaba ɗayansu bisa jagorancin ƙasar Egypt, Saudi Arabia, Iran, Iraq, Lebanon, Syria suka haɗa kai suka kai ma ƙasar Isra'il attack don su kwato wuraren da Isra'il ta karɓe masu a Yom Kippur War. Yom Kippur wani wata ne na lokacin da Yahudawa suke azumi, kuma daidai ya zo lokacin da Ramadan, inda ƙasar Musulmai suke azumi. Aka yi amfani da wannan dama aka kutse cikin ƙasar Isra'il suna tsaka da wannan abin, aka mamaye su, sannan aka kakkarɓo wasu wurare na wurin da su 1973. A 1982 an yi yaƙi tsakanin ƙasar Isra'il da ƙasar Lebanon, akan ita Lebanon tana ajiye Falasɗina wanda suka gudu daga Falasɗina a wurin. Akwai su Abu Nidal wanda ta yi mata ta'addanci, tana neman su, aka yi wannan yaƙi. Sannan akwai intifada da aka yi na farko a 1987, akwai intifada da aka yi na biyu a 2000, akwai yaƙin Isra'il da Hezbollah a 2002 wanda aka fafata. Akwai kuma a 2002, a 2006 aka yi yaƙin Isra'il da Hezbollah. Akwai yaƙin Gaza na 2008, akwai yaƙin Gaza na farko, yaƙin Gaza na biyu na 2012, akwai yaƙin Gaza na uku a 2014, akwai yaƙin Gaza na biyar a 2022, akwai yaƙin Gaza na shida a 2024, shine wanda aka yi na October 7, wanda aka kai attack a cikin ƙasar Israel, wanda ya spiraling, shine har ya jawo wannan rigima. Aka je aka afka ma Hamas, aka afka ma Hezbollah, aka afka ma Syria, aka kori Bashar al-Assad, yanzu aka kawo aka faɗa akan Iran.